اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Muna gode ma Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya kawo wannan babban masallaci a wannan unguwa mai albarka, masallaci mai daɗaɗɗen tarihi wanda yake da daɗaɗɗun al'umma masu kai komo da gwagwarmaya wurin tsayuwar addini. Wannan masallaci yana da tarihin gaske ga wanda ya san shi, kuma alhamdulillah yana da jajirtattun mutane. Inda an kira mu za mu yi karatu a cikin abin da ya shafi wato fadla na Ramadan, sai na ga cewa ya kamata ɗauki maudu'i da ya kamata ya ba mu ainihin ƙarfin gwiwa cikin ƙoƙarin da za mu yi a cikin watan Ramadan. Amma kafin mu fara karatu mai nisa, muna da wani ka'ida: wanda ya shigo zai saurari karatu, to ba a surutu. Idan za mu tattauna, su ta kama ɗan uwan sai mu fita. Haramun ne idan ana karatun Alƙur'ani wani mutum ya ɗauki waya, haramun ne. Haramun ne ana karatun Alƙur'ani ka rinka duba WhatsApp. Wannan ladabi muna roƙon Allah ta girma ɗaukaka ya sa jama'a su rinka ganewa. Za ka ga jama'a suna ƙoƙarin zuwa masallaci, amma shi nan ya mai da su kuma ya rage musu matsayi. Sai ga mutum yana zaune a wurin da ake karatu, amma bai dace da samu ba, saboda shi kaga yana karatu kana Facebook. Rashin girmamawa ne ana karatu kana matsa, rashin girmama addini ne. Kuma ina ganin kamar laifin ba na masu shi kaɗai ba ne, har malamai ba sa mutane nasiha. Wasu ba sa so su yi magana saboda kila wai ko wanda aka yi magana da haushi. To ai kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala saƙon sa babu wani da kai wani ne za ka yawo. Idan za a faɗi saƙon Allah ba a kallon kowa. Lokacin da ake fuskantar Allah babu ruwan ka kowa, kai ka faɗa musu. Dan uwa musulmi, mu kiyaye waya idan ce ba fitin a ce ringin ana karatu, sabon Allah ne. Kai ko ba pressure ka bata, sabon Allah ne. Duba ainihin message ma sabon Allah ne. Girmama Allah wani babban abu ne. Allah ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wallahi duk wanda ke girmama ainihin alamomin Allah yana nuna alamar zuciyar shi akwai tsoron Allah. Kun ga yan uwa musulmi, duk wani abu da ke nuna mana cewa duniya ta tattara kayan tana tattarawa ya kuma fantastic. Ya rage mai rabo, Allah ya sa ya ƙoƙari ya yi. Alamomin da manzon Allah ya ce idan duniya ta zo za ta kare zai bayyana, wallahi ya gama fantastic. Wallahi duka saura ɗan kaɗan da suka rage wanda ba ma nan Allah da za su bayyana. Ba su haɗari. Masallacin nan Allah ya taimake shi, wallahi akwai cancantattun mutane wanda suke da tsananin haƙuri, ake ta kai da wani da su mutane Wanda in ba dan ma Allah ya sa musu ba, to da yanzu da wani labarin da ba wannan ba. Kaka zama musulmi wanda ake masa tarbiyya zai zama kamar wani sabon tashi musulunci jiya. A yau zan ɗauki maudu'i da nake son ɗauka, wanda Allah ya sa za mu yi shiyar da su su mai da hankali su ba karatu da kyau. Ramadana dai an ce makullin aljanna ne. Mu'azu dan Jabal ya tambayi Annabi Muhammad abin da zai kai shi aljanna, sai ya ce masa wasawmu junnatu, azumi garkuwa ne daga wuta kuma makulli ne na gidan aljanna. To ka san a cikin makulli, duk wani makulli da ka gani, kamar yadda babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa na Babil Sayyid ya ce kowane haƙuri la budda an yakuna lahu asnan, babu wani makulli sai yana da haƙora. Baka taɓa ganin wani makulli wanda bai da haƙori ba, wanda sai ka yana da haƙori ɗaya, biyu, uku, biyar, wanda idan ɗaya ya karye ko ba za ka iya buɗe ɗakin ba. To sai daga cewa don mu samu karatu mai ba da shek, bari mu ɗauko waɗannan haƙoran gaba ɗaya, wanda idan ainihin aka yi amfani da su za a iya buɗe ƙofofin ƙofar gidan aljanna za ta buɗe. To Allah ya mana bayanin su a dunkule a ƙarshen Suratul Furqan. Wasu Allah ya magana akan halaye na ɗabi'a wanda ya shafi mutum shi kadai, da wanda ya shafi mutum shi da mutane, da wanda ya shafi mutum shi da Allah. Dama ɗabi'a guda nawa ne? Ɗabi'a guda uku ne. Akwai ɗabi'a da ta shafi ka kai kaɗai, Allah ya ɗora maka sai ka yi sannan da Allah zai sura. Akwai kuma ɗabi'a da ta shafe ka kai da jama'a, sai ka yi wa mutane wannan sannan Allah zai soka. Akwai kuma ɗabi'a tsakanin ka kai da shi wanda take da alaƙa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da girma da ɗaukaka ya ce wa ibadu Rahman alladhina yamshuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ibadu Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Bayin Allah da ƙwarai, bayin Allah mai rahama, wanda suka amsa suna bayin Allah, to suna da wata ɗabi'a wanda take gane musu da son Allah. Wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'ar son zaman lafiya. Da farko suna da ainihin humility, ba su da girman kai. Yamshuna alal ardi haunan, ba sa jin cewa su wata tsiya ne, suna ganin cewa su ba komai ba ne, saboda su ma duniya karatu ta da su, sun gane farkon su ne qissatun sagiratun, labari ne wanda bai da wani tsawo, min turabin ala turabin ila turabin. Daga ƙasa Allah ya halicce su, za su rayu a kan ƙasa kuma su koma cikin ƙasa. Sai suka yi wa duniya wannan fahimtar, sai suka samu wata ɗabi'a da ake ce mata tawazu', ƙanƙantar da kai, wanda wannan duniyar tamu ta yau ta rasa wannan. Yau idan Allah ya baka ilimi, ana cewa da gafarta malam, ko ya baka na addini ko na boko, ko ana cewa prof ko doctor ko your excellency, kai babban malami ne na addinin musulunci, ko wani professor ne a boko, ko wani doctor ne, ko medicine ko accounting ko engineering, sai ka riƙa jin cewa kai wani ne, sai ka riƙa jin cewa ka fi kowa.
Ma shi girman kan nasa ba da ko sisi, bai da asali, bai da sarauta, yana da girman kai. Ɗabi'a na ji da alfahari da girman kai ɗabi'a ne na ‘yan wuta, ɗabi'a ne na wanda Allah baya son su. Shi yasa Allah da ya fara siffanta masoyansa sai ce, in kana so ka gane masoyina, za ka same shi bayan da girman kai. Saboda haka ka ga yanzu idan kana so ka gane cewa kai da Allah ba kyakkyawan alaƙa, ba wani da zai gaya ba kai ka sani. Ba ka da girman kai ya Allah. Ba ka da girman kai saboda Allah ya baka dukiya, kana ganin ba komai ba ne, wannan ni'imar Allah ne, kai da Allah ne. Ba ki da girman kai saboda ni'imar da Allah ya yi, ta Allah ce. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, tawadu, ku yi tawadu, kar ku ɗauki kanku bakin komai, hatta la yafkharu ba'dukum ba'd, har sai sashen ku yana ganin cewa bai ganin kowa a kansa. Dan Allah saboda kai tawazu shi ne wanda yake rigar shi ta sama. Ka san rigar da wanda kuma wanda ya yi babbar riga, ai ta fita cikin, saboda ya nuna wa duniya ta ba. Akwai mutumin da aka saukar da abasa ta wanda saboda shi, Abdullahi bin Umm Maktum, da ya gidan manzon Allah, sai manzon Allah ya cire wannan rigar. Allah yana kai, Allah ya saukar da abasa saboda ganin duniya ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Girman kan da muke da shi ba za mu iya ba. To ai ba wajibi ba ne, amma manzon Allah yana nuna mana highest level of humility. Zauna kan riga nan. Yau da Allah ya bani wani ɗaukaka ta girma, Malam Murtada bai sai bani hannu ba. Zan yi ɗabi'ar da Malam Murtada ba zai iya bani hannu ba, saboda Allah ya bani girma. Ka rasa ba sai an gaya ma alƙiyama ta zo ba. Malami ma zai iya siffantuwa da wannan. Idan kun taru ka ce ya shi, to shi ke nan kuma kowa ya shiga wannan. Wai ni ne ya ce ku so da mutum kura kamar sassa a hannun ce. To sai ne ki zama ka shakka kai manzon Allah ne. Wallahi ko kai waye ba kai ba, takalmin manzon Allah ya fi ka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar su har daga yake da ya ce, Allahumma inni as'aluka min khairati wa tarkil munkarati wa hubbil masakin. Ya Allah, na roƙe ka ka bani aikata aikin alkhairi da nisantar mugayen ayyuka, kuma ka sanya mun san talakawa. Ya Allah, ka sa mun san talakawa. Wallahi summa tallahi, a yanzu da mutane sun sani da an zauna an karantar da mutane addini, na rantse Allah ana da san addini. Za ku kira mutum da karanta da ba addini kai ci addini ba wallahi. Bar har yana girman kai. Addinin musulunci bai da alaƙa da wannan. Da mun san challenges da ke kan mu da mun shiga. Wallahi akwai abin da lasifika da kyamara ba za ta bari mu faɗa ba. Lasifika da kyamara ba za ta bari mu faɗa ba, don ba za mu so kawo cikin kuka da kirari ba. Ba za ki ba. Musulmi, farkon sa'in musulmi da Allah ya suna kan shi su da girman da Allah ya sa. Ya san cewa rata ne da ya wuce shi. Yanzu a nan kusa, mun san lokacin da mun gaisa da Abubakar Mahmudu, sai mun je gida muna cin gaba mun an rubuta sunan mu a gidan aljanna. Idan mun zo masallaci, malamin ya mutu zai wuce, sai ya ba mu hannu. Mun gaisa da shi, ce wannan ya gaisa da muna cin daɗi. Wannan sai ya gaisa da ana wasu ya gaisa da ba ka yadda malam yake yi da ɗaliban nasa. Yana karatu, amma sai ka ka ɗauka ɗalibansa su za su ne gaba. To da tsabar lallaɓa su da sanin addinin musulunci da fahimtarsa. Sabanin yanzu wanda sun gaji abu. Lokacin karatun ma bai gama fahimta ba, kuma yana jin cewa shi ya fi kowa a duniya.
Masu kuɗaɗen mu girman kai, talakawa girman kai, sarakuna girman kai, ba wanda zai zuwa kusa da kai, sai zama na addinin ma ba ka fahimce ta. Allah ce bayan ya ƙwarai halin su ba su da girman kai. Kuma idan ka nemi a yi hayaniya, qalu salama, ya ce maka aminci. Su ba a hayaniya da su, ba sa gaba, ba sa gaba, ba sa faɗa, ba sa mugun nufi, ba sa dubanci, ba sa kulla wani mutum. Ina gaba da Alhaji wani, idan ka ci abu ko ba Allah ta ba kawai kan wani abu duniya ne, wai amma mun riƙe gaba muna yi, kuma shi ya ce la ilaha illallah, ni ma na ce la ilaha illallah, da zan yi na wani sallah. Hayya ala salat, qad qamat as-salat, qad qamat as-salat, Allahu akbar, Allahu akbar. Kake yi sabu. An gama sallah kuma muna kullum da junan mu a zuciya da mugayen nufi da mugayen ɗabi'o'i. Wai an fahimci addini, wai irin wannan addini ne za a ci shi aljanna. Ka ba ka fahimci addini ba, wallahi ba ka fahimci, wallahi ba ka fahimci addini, wallahi ba ka fahimci addini. Ubangiji ne girma da kuka ce qalu salama, sai su ce aminci. Wallahi
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Ubangiji mai girma da kuka ce wallazina yubituna li rabbihim, su ne wanda suke kwana suna sallah da daddare, ba sai azumi ba. Ya zo da abin da yasa ba sai azumi ba, ya zo da fi'ili mudari'i, wallazina yubituna, yubituna, suna ta yi ba su daina ba da azumi, a yi tarawih da su, a yi tahajjud, kuma bayan azumi ba su daina ba. Na ji daɗin wannan, wai tarawih, wai a wannan lokacin ga masifar kidnapping, ga masifar banditry, ga masifar talauci, ga wahalar man fetur, mangwaro ma ya neme ga gantar kama wai ba zai sa kaga kai ka mutum sai an nemi wata ba a tura ma turanci inda masifa ka kira wa kanka. Asham din ba a zuwa illa qalilan minhum. An yi sallar isha'i kana gida, kuma kana kallon wani mutum shek last year ya fi lafiya, amma kafin wannan yaƙin ya mutu, amma kai har ba a cikin ta ba. Har yanzu dai ba ma ba. Allah ka kasa ranar da wa'azin zai zo mana ba mu wasu ba. Kana kallo last year an yi azumi da wani mutum ya fi ka lafiya, ya fi ka kuɗi a ci, ya fi ka komai, kafin wannan Ramadanan ya mutu, amma kai ba za ka mutu ba, ba za ka mutu. Ya ce mutu ba za ka yi sallan ma an kira an yi abu da ba sa yi. Wa'azi da za a saurari wa'azi minti 10 sai kai cikin kamar za ka mutu da daraja. Mai sanan kuma za ka gan shi bai da tausayi, ko ana yunwa za ka ga baya jin tausayi masu cin yunwa. Sanan kenan. Allah ne girma da ɗaukaka ya ce man yaf'al dhalika yalqa, wanda yake aikata ɗaya daga cikin waɗannan uku, ko shirka ko kashe rai ko zina, Allah ce zan haɗa shi da asara, zan jefa shi cikin wani azaba, wani rami ne a jahannama. Idan aka wani azabu yawmal qiyamah. Allah ce
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ce zan ninka mai azaba ranar alkiyama. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah ka sa mu tuba kafin rayuwa na da ainihin tsananin advantage. Idan wani ya ce maka menene advantage ɗin ranka da ke cikin ka yanzu, shi ne ka tuba daga abin da kake aikatawa. Advantage ɗin rayuwa kenan, tuba. Idan Allah subhanahu wataala ya baka ka samu daga cikin waɗanda suke kiyaye dokokinsa, Ko da ainihin hukunci yana maka wahala, ko da abin da kake nema babu, ba ka samun abinci, ba ka samun riguna, ba ka samun kaza, amma kana daga cikin masu Allah da'a, Allah ya maka dakata. Ina tuna da babban malami na Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah kuma ya ka cikin shi gafa. Allah ka gafarta masa, Allah ka bashi aljanna. Sheikh Abubakar Giro Argungu da cikin arziki, rayuwarsa abu koyi, su ne rabbanai wanda suka karanta da mutane addini bincike, a yi karatu kuma a aiki da karatu. Mun faɗa ne ɗin baya duniya, ba muna tsarkake shi ba ne da wani ya je gani tsarkinsa. Alhamdulillah, rayuwarsu ta yi albarka, rayuwarsu abu koyi. Muna fata Allah Ubangiji kuma ya azurta mu da koyi da irin su. Allah ya azurta mu da koyi da irin su Sheikh Abubakar Giro Argungu, bayan Allah da ƙwarai. Wallahi yan uwa musulmi, zina bala'i ne, bala'i ce, ita ce ta ɗauke yanzu al'umma za ka ba irin al'ummar da ba. Wanda ya shekara 50, shekara 10 ta farko shi ce shekara 40 ɗinsa ta yanzu a baya. Daga shekara 10 zai iya fara gane wani abu, ya san cewa al'ummar da ke yanzu ba ita ce al'ummar ci ba, ita ce. Kuma abin da ya lalata al'umma, idan aka kai a cikin vice, social vices da muke committing, wanne ne ya ƙara lalata musulmi? Ne zina ne. Ita ne ta lalata al'umma. Wallahi yadda kake jin tsoron talauci da tsoron zina, yadda ba ka san Allah ya taimake ka kuma talaka, haka kake tsoron Allah ya taimake ka aikata. Yadda kake jin tsoron kar a zo gidanka a sace ka, a ce ka ga miliyan 100, haka kake jin tsoron kar Allah ya taimake ka aikata zina, ko da ba ka. Amma kuma ka san waye Allah, idan ka san danger da ke cikinta, idan ka daga hannu kana roƙon Allah ya kare ka daga bala'o'i, to kar ka manta maka sa gaba. Ya Allah, ka kare mu daga talauci, Allah kare mu daga barayi, Allah kare mu daga talauci, Allah kare mu daga aikata zina. Yadda kake ce musu, to kar ka manta baka sa Allah ya kare ka daga aikata zina ba, kuma ya kare ƴaƴanka, ya kare ka daga luwaɗi, ya kare matanka daga lesbianism. Yadda gidajen mu suka zama ainihin kamar kwata, kamar prison, kamar tafki. Allah ce zan ninninka azaba ga masu aikatawa, wa yukhlid fihi muhana, za su dawwama a gidan wuta suna kaskantattu. Wanda ya aikata zina ya mutu yana yi, Allah zai dawwamar da shi wuta yana kaskantattu. Allah ce illa.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم، فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ce illa man amana, man taba wa amana. Sai dai wanda suka tuba suna aikatawa, amma Allah ya musu gamdakatar sun tuba. Wa amana, kuma imani, wa amila amalan salihan, bayan nan suka dawo suka rinka aikata aikin ƙwarai. Da tsohon criminal ne, ya nemi ɗan wannan ya bi, ya bi matar wannan, ya bi ƙanwan wannan, ya bi yayan wannan, ƙazami ne ko mushriki ne mai biye-biyen bokaye, ya fada wajen wannan boka, ya shiga wajen wannan babalawo, ya shiga wannan cultist, ko tsohon mai sa a kashe mutane ne ko ya kashe da kansa, Sai Allah ya taimake shi ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya koma yana aikin ƙwarai, sai karatun Qur'ani, sai sallah, sai azumi, sai bin iyaye, sai yawan sadaka. Allah ce in dai haka ta faru, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Sai Allah da yake rahamarsa shi alkarim ne, zunubin da suka tara gaba ɗaya sai Allah ce to a juya shi ya koma lada. Da wannan ne malamai suka ce ashe tuba ta fi dukkan wani aikin alkhairi alkhairi. Saboda duk aikin alheri da za ka yi ba za ka rubuta da zama lada ba sai tuba kaɗai. Idan kai sallah za a rubuta maka ladan sallah, amma zunubin ko ba za a yi mai da shi lada ba. Idan kai sallah za a kankare ma ƙananan zunubinka. Idan kai azumi za a kankare ma ƙananan zunubinka. Idan kai sallar juma'a za a kankare ma ƙananan zunubinka. To wanda kuma ainihin aiki ne za a ɗauko manyan zunubi da za su iya kai jahannama a cikin lada, tuba kaɗai. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba wani aiki da ya kai tuba lada. Ya ce na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba wani aikin da ya kai tuba alkhairi. Idan yanzu Allah ya taimake ka, bambanci ba tsakanin tuba da istighfari ba in kauce bi ka astaghfirullah, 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 sai a kai zunubi na lada. Wannan za a je kare ni daga kunyan duniya kuma a yafe min ƙananan zunubai na. Yanzu da nake cewa nake istighfari, a buɗo min ƙofofin arziki, a kare ni daga cin kunya a rayuwa, kuma a ɗaukaka daraja. Amma wanne ne za a yafe zunubi na? Tuba. To ma huwa tauba? Da aka ce ma tuba annadam wal iqla, tuba da bari da dama. Misali, giya kake sha, Allah na tuba ba zan ƙara shan giya. Dama da daddare kake sha ko sai aka ba a ba yau kuma ma ba kan ba shi ba kuma ka tsira ka wanda ya mutu a ai ba zan ƙara sha ba wallahi har abada, na ji tsoron Allah. Ba ka daina ba ne kawai sai kana sa ciwon hanta, ba tuba ba ne wannan. Wannan ba tuba ba ne. Idan ka daina su saboda duniya ba tuba ba ne, Allah ba zai yafe ma ba. Idan ka daina da kanka ɗauki rashin lafiya ba tuba ba ne. Kuma mutum zai daina wannan abu yana da wani political ambition, ni dai na daina kawai ko dan harkar siyasa ta na yi mutumin yana nan na jira. Na daina da kan rashin lafiya ya kama ni, zunubin kana nan na nan na jiran ka. Na daina saboda kar mutane su ɗauke ni a raina ni, zunubin kana nan na jiran ka. Wanne ne Allah ya yafe ma? Na bari dan girman ka Allah, na bari sai da ba ka so. Wallahi na bari dan kai Allah, ko zan mutu ba zan ƙara ba. Na bari dan kai, kai ne ka haramta, na bari dan kai. Ta wannan za mu ci shi ne ma da shi za ka halayen mutum baya mai kyau. Amma dan ka bar ba dan Allah ba, Allah ba zai yafe ba. In ka bar giya da rashin lafiya, Allah ba zai yafe ba. Ya mutunci da mutane ka su yana ka. Kamar ka riƙa zuwa sallah ne da mutane su riƙa ganin girman ka, har a da ka kuma ce maka sallah. Shi ma Allah ba zai karɓi sallar ka ba. Sai dai ka baka sallah dan Allah. Duk abin da kake so Allah ya baka ladansa ko ya gafarta ma, ka bari dan Allah, ka yi dan Allah. Kai sallah dan Allah, ka bar laifi dan Allah. Shi ne abin da za ka samu a wannan. Amma mutane ne kayan asara ne, kama ka duniya zuwa kare ka wuri aikin banza da kuɗi. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya ce shi Allah ya kasance tun kafin ya halicci mutum da aljani, tun kafin ya halicci sama da ƙasa, ya kasance mai gafara ne. Ba sai da ya mutum mai ke gafara ba, sai da ya aljani mai ke gafara ba, sai da ya halicci mala'iku mai ke gafara ba. Tun da Allah ya kasance ghafurar da yawan gafara ne, rahimun da jin kai. Wannan su ne na biya nan za mu tsaya. Abin da muka karanta da ya Allah ya ba mu lada, wannan kuma da suke Allah ya yi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Haƙori yana da shiga cikin hanci ne, alamar musulunci ne haƙori. Yanzu kawai da kanka haƙori ka mutu zan ce ga musulmi. Ai haƙori ma shi ne bai da alaƙa da addinin musulunci. Manzon Allah bai san shi ba, hakan ko wannan ne. Kawai in ba ka zama da ruwan dolaye kawai ka saka. Amma ka san me kake yi, me zai saka sa wani haƙori? Na ne haka kawai ke fara baki na ka samun kansa. Wallahi ya riƙe ka ce mai Allah ne albarka shi ne mutum nan in bayan ka ga maka bola duk abokan makota na sun ce in Allah ya kare mu barakatu su abu kaga musulmin sa ko su ne sa Allah ya saka da a shi ma kuɗin da rai, shi ma kuɗin da rai. Akwai fake da kai, akwai fake sai su maka na tasa ba dai ya ce ba ni ma Alhaji ne na ce yayi ko ba ka ba ne, amma ƙarya ne, baya da alaƙa da hanci. Manzo Allah ma bai san haƙori ba, bai san haƙori ba, bai da gaskiya cikin shi musulunci, bai da alaƙa musulunci. Allah ba zai baka lada ba in ba kai ba sa baka zunubi. Allah sa mu dace. Ba da ni ya mata kuma ina tantance insha Allah.